Tunda kina ibada da jinki kuma kina ibada da ganinki, har Allah ya ce ma sai ya tambaye ki ran alkiyama game da ni'iman jinki, game da ni'iman gani da ya miki. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jinki da ganinki da zuciyarki, shakuruminki, duk sai na tambaye ki game da waɗannan ran alkiyama. Me kike kallo a Twittanki, Instagram ɗinki, tsakanin shi da Ƙur'ani wani falla ya kika fi yawan buɗewa? Tsakanin status da surorin Baƙara, tsakaninki da Ƙur'ani da wayoyinki, wanne ne kika fi amfana da shi? Kuma kun san akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi zai kore su ran alkiyama ko saboda ba su karanta Alƙur'ani. Ku karanta Suratul Furqan, ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi zai kai ƙaran su gaban Allah ne. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Dandazan wanda ba su karatun Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi ce Allah ga ka ga su, waɗannan dai suna cikin mutane na da kace su bi ni, amma fa sun hijirce ma Qur'ani, ba su da alaka da shi, ba su da alaka da shi, ba su karanta shi balle su tunanin sanin aikin shi sai amfani da shi, ba su ba shi. Don haka ni Allah na isar, amma dai su ga sunan sayan da kai da su. Ku bar labarin mutumin da annabin Allah ne kai karan shi gaban Allah, waye sai tsaya mishi?